Ni ban yi kama da matan nan jahilai ba, 'yan titi, 'yan kwalta wanda ba su yi karatun islamiyya ba.
Wannan wani takaddama ne da ba da shawara tsakanin wani malami a TikTok da wata wayayya a TikTok. Bari ku ji yadda abin ya kaya.
Wani sa'in ya ce da kuma mata, ya ce kasiyatin ariyat, sun saka kaya a jikinsu amma kuma a tsirara suke. Yanzu kamar tufafin da yake jikinki, magana ta tsakanin da Allah, ai duk gashi nan breast ɗinki rabin su a waje. Kuma mu mun sani kan cewar dan tsaya, dan tsaya, dan tsaya, dan tsaya in je ƙarshe. Ai na baki kin yi magana. Ai na baki kin yi magana.
Oh, a'a, wallahi sai na yi magana.
Kina ji ko?
A'a, wallahi sai na yi magana.
Dan tsaya fuskance Dan Allah, dan Allah.
Jikina da yake a buɗe, jikina ne a buɗe.
Ba gashi nan ba yanzu ina gani.
Tsaya, breast ɗina da yake a buɗe, jikina ne yake a buɗe? Ai ba jikina yake a buɗe ba.
A jikinki ne mana.
Kawai shafin jikina yake a buɗe.
Jikinki ne mana. Nan To, ɗan tsaya.
Sannan kuma da na saka shi, like, ni nake so na
Bari to bari in tambaye ki. Bari in tambaye ki. In tambaye ki mana.
Ehe.
Me ina da ina ne tsaraicin mace?
Wani dan an ga shafin jikin mace ba wai an gan ba za
Yanzu ka duba wani hujja take kafa mai, wai take magana wai breast ɗinta da yake a buɗe, nonanta da yake a buɗe kenan, wai jikinta ne yake a buɗe, babu abin da ya dame. To kaga irin wayannan, na rantse da Allah ko auren su kai, wallahi in suka je kasuwa don wani namiji ya riƙe su ko kuma wani namiji ya taba jikinsu ko a jikinsu, ba za su taba mishi nuna musu cewa sun ji haushi ba. Saboda me? Saboda jikin dama gashi nan ba su ɗauke shi wani abu ba ai. Yanzu bari ka ga wani hujja da za ta kafa wai da 'yan matan TikTok. 'Yan matan TikTok ne za su kafa hujja da
Sani na to kenan duk matan da suke TikTok ɗin nan da matan da suke picture suke komai kenan duka al'auransu a waje yake kenan. Saboda definitely mata ba wai hijabi ake sakawa ana hoto ba ko wani abu, sannan kuma wannan ba
In dai har sun yi yadda kika
Dan Allah wannan hujjan da take kafawa, dan Allah wannan maganan yayi kama da na mai hankali? To bari ka ji a gaba abin da take magana yayi kama da na mai hankali ma, ballantana a ce wai na mai karatu. To bari ka ji abin da wannan bawan Allah yake mata. Abin da za mu fara faɗa miki, ki ji tsoron Allah. Bari ka ji abin da zai gaya mata.
Shine abin da manzo Allah yake cewa da wani sa'un kasiyatun ariyat, da kaya a jikin mata amma suna tsirara. Yace wallahi lam najisna rihal janna. Annabi ya ce wallahi wallahi ba za su ji kanshin aljanna ba, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk in kin da akwai malamai a unguwarku, dan Allah ki gwada tambayar malami, ki ce dan Allah da annabi wani hadisi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rantsuwa.
Kaga hadisin da ya kawo mata hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To bari ka ji ansan da za ta bashi.
Ba.
Maka tun ina JS2 secondary school na sauke, na yi imani tun ina JS2 na sauke Alƙur'ani. Tun ina JS2 na sauke Alƙur'ani.
Wanda bai sauke ne da wannan shigan fa.
Na yi karatun hadisi, sira, tajwidi, ahalari, na yi subugiyatul muslimin, ba littafin da ban karanta ba.
Tabbijan. Lallai ne. Allah ya kiyaye.
Like na yi karatun Qur'ani na sani, saboda mutum ko daga gani na ni ban yi kama da matan nan jahilai ba, 'yan titi, 'yan kwalta wanda ba su yi karatun islamiyya ba.